A yau muna Alhamis 25 ga watan Disamba shekarar 2025. Ga labaranmu daga Asira 24 TV, gaskiyar zance. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana kaduwa da rasuwar 'yan majalisar jihar biyu a rana guda. Sun rasu ne sakamakon gajeriyar rashin lafiya. Honorable Aminu Sa'adu na ƙaramar hukumar Ungwaggo, shugaban kwamitin kasafi, ya rasu a yammacin ranar Laraba. Honorable Sarki Aliyu Daneji na ƙaramar hukumar Birni, shugaban kwamitin alhazai, ya rasu awa guda bayan faruwa hakan a asibitin Premier. An riga an gudanar da jana'iza bisa koyarwar addinin Musulunci, inda aka kai Aminu Sa'adu Ungwaggo, Daneji kuma a makabartar Ɗandolo. Jana'izar Daneji ta samu halartar gwamna, mataimakinsa Sanata Kwankwaso, 'yan majalisa da ɗimbin jama'a. Wata mummunar gobara ta tashi a Great Nigerian Insurance House, gini mai hawa 22 da ke kan titin Martin, tsakiyar Lagos, a daren Laraba. Binciken farkon ya nuna gobarar ta fara ne daga bene hawa na huɗu kafin ta bazu zuwa sassa daban-daban. Zuwa yanzu wutar ta kai bene na shida, lamarin da ya jefa jama'a cikin fargaba ƙarin ɓarnar. Dr. Olufemi Oke Osinyo Tulo na Sima ya ce ana ci gaba da aikin kashe gobarar, ci gaba da kashe gobarar da ceto, kuma ba a tantance yawan mutanen da abin ya shafa ba tukunna. A Amurka, NORAD Sanata Tracker ya cika shekaru 70. Shugaba Donald Trump da uwar gidansa Melania sun amsa tambayoyi daga yara kan lokacin isowar sanata. Bayan da cookies da dalilin amfani da tracker. Trump ya yi dariya ya ce, "Muna son mu tabbatar ba a shigo da wani sanata mai mummunan aniya cikin ƙasarmu ba." Wannan su ne takaitattun labaranmu daga Asira 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni taku Mardiya Ahmad. Ci gaba da kasancewa tare da mu, huta lafiya.